Ɗayan biyu ne mai faɗin wannan magana. Ko dai ya ji ana gayi yake gayi saboda jahilcin shi, ko kuma a'a, yana faɗi ne saboda son zuciya. Domin wanda ya karanta tarihin musulunci zai ga shekara 23 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, a shekara 15 a cikin wannan 23 ba a yi yaƙi ba. Shekara 10 Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ta 13, shekara 13 ya yi a Makka, wani yaƙi aka yi a Makka? Sannan sai bayan ya yi gudun hijira, inda a ce yaƙe-yaƙe ne, Annabi yana iya sanya sahabbai su Umar su wane ne su je gidan Abu Jahal su kashe shi, je gidan Abu Lahab su kashe shi, su je gidan wane ne su kashe shi. Amma da ya ga ba zai iya yiwuwa ya zamana ba, hijira ya bar garin. Da ya je can kuma daga baya Allah ya taimake shi, bayan shekara 8 sai gashi ya dawo. Idan muka ɗauka ɓangaren abin da ya shafi ƙabila ko ƙabilanci, asali idan da za mu duba mu ga takamaimai menene ya haɗa mu. A kowane lokaci sai mu ga duk rigimar da muke samu tsakankanin mutane, za mu ga abin da ya haɗa ya fi abin da ya raba. Addini ya haɗa mu, Ubangijinmu ɗaya, addininmu guda ɗaya, annabinmu guda ɗaya. Muna da wasu abubuwa da suke haɗa mu na al'amarin addini. Yanzu sai zama kawai daga yare ya bambanta ko launin fata ko wani abu, yanzu sai mu mance abu 10 da suka haɗa mu. Mu rakkaza ko mu kafa dalili akan abu guda ɗaya wanda shine ƙabila. Wanda idan da za ka duba a yau da za ka samu rigima tsakanin wannan ƙabila da wannan ƙabila. In ka gama bincike sai ka iya isko wasu ne suke amfani da ƙabilanci domin cimma manufarsu, kuma suke jawo mabiya ko waɗanda ba su san takamaiman me ake amfani da su ba. Amma masu cin gurin abun asali ba masu mayaƙan ba ne. Wasu ne suke laɓe suke amfani da wannan, wanda kuma za ka isko duk lokacin da ake rigima ko ta siyasa ce, su jagororin babu 'ya'yansu a ciki, babu na kusa da su a ciki. Wasu ne daban kawai ake amfani da su, mabiyanmu ne, a'a, 'yan ƙabilanmu ne, amma shi wanda zai ci amfanin abun ko sulhu aka yi ko wani abu, shi baya cikin wannan abu.